لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa. Salati da ɗaukaka da aminci bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Yau muna yammaci ne na Lahadi wanda ya zo 23 ga watan Zulqa'adati, hijira 1447, wanda ya zo 10 ga watan 5, 2026. Mun haɗu a wannan masallaci na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu a wannan unguwa ta Rijiyar Lemo, a wannan tsallake na sunan nan tsallaken gabas, Dala Fage ne ko Dala? Nan Dala ce? Yawwa, ai nan Fage ne a karama shi ne nan Fage Local Government ce ko? Mu tsallaken mu can shine Rijiyar Lemo Dala, Rijiyar Lemo Fage. To muna fata Allah ya shiga cikin lamarinmu baki ɗaya, kada Allah ya bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Da farko muna godewa Allah, muna miƙa salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan muna godiya ga wanda ya fidda dukiyarsa ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alheri. Sannan muna miƙa kuma addu'a ga waɗanda suke gudanar da wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin shi Sheikh Muhammad Tukur Moriki da masu taimaka masa a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Da kuma shi wannan shehin Sheikh Alhamidi, shi ma muna masa godiya da duk waɗanda suka samu daman halarta. Mafi yawan ku samari ne, alama haka shine kanku ba hula, shine alamar samarta. Yanzu da mu ne muka zo da ni da wannan da waɗannan manyan malaman, dukkan mu ba hula, ca za ku yau me yake faruwa ne? Amma ku kun ga ba ruwanku, kanku ba hula kuma ba wata matsala, ga gani? To saboda haka muna muku fatan alheri, ko Allah ya sa ga alheri a rayuwarsa. Abinda za mu tattauna a wannan lokaci shine al'imanu bil qada'i wal qadar, ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida. Dukkanmu mun karanta hadisi na biyu a cikin Al'arba'unan Nawawiyya. A cikin wannan hadisi, idan inda Jibril yawa Annabi alaihi salatu wassalam tambaya a cewa ma huwal iman, sai ce al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadar khairihi wa sharrihi. To wannan na ƙarshen a kansa za mu magana, al'imanu bil qada'i wal qadar khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Za mu tattauna akan wannan saboda alaƙarsa da rayuwar yau da gobe, alaƙarsa da rayuwarmu da yadda muke ganin kanmu a ciki, Da yadda abubuwa suke jujjuyawa, da yadda suke caccanzawa, da yadda suke zuwa da abubuwa daban-daban. Wanda bai fahimci wannan babi ba zai iya faɗawa cikin hatsari mai girma. Shi yasa aka saka wannan a cikin rukunan imani, wato ainihin guda a shida. Za mu tattauna ta fuskoki guda bakwai. Fuska ta farko shine ma'anan alqada'u wal qadar. Abinda ake kira alqada wal qadar, alqada'u da yana nufin abinda Allah ya tsara tun fil azal. Kun san da abin da yake faruwa nan a wurin Allah an gama shi tuntuni, a rubuce ki. Ba wani sabon abu da yake faruwa Allah. Duka komai Allah ta'ala ya riga san shi da iliminsa azali. Saboda haka duk abin da ke faruwa a gurin Allah sananne ne, rubutacce ne, kaddararre ne. Saboda haka wannan hukuncin rubutun da Allah ya sa aka yi na komai zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta, shi ake fassara shi da alqada. Shi kuma alƙadar, wannan abin ya faru yadda Allah ya tsara din, abin ya biyo tsari yadda Allah ya tsara, abin ya tafi akan wannan tsarin har ya zuwa ƙarshe. To wannan bin hukuncin Allah ɗin, nazartar da abin, shi ake kira wato ainihin alƙadar. Ko kuma suka ce din da kaga alƙada yana ɗaukar ma'anan ƙadar, ko ƙadar yana ɗaukar ma'anan ƙada. Dukkan sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ta ɓangare na biyu kenan, ma'anan hujjoji da dalilai da suke tabbatar da wannan rukuni. Na farko, akwai ayoyi guda huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Aya ta farko shine da Allah ta'ala yake cewa faqadarna fa ni'mal faqaddarna. Akwai kira'an faqadarna ko akwai kira'an faqaddarna fa ni'mal qadirun. Allah ya ce mu muke kaddara komai, kuma madalla da mu masu kaddarawa. Wani gurin ku ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Komai da ka gani, Allah ya ce mun halacce shi ne bi qadar. Ko komai Allah ta'ala ya kaddara shi. Wani gurin kuma yake cewa me? Na'am, ma asabu musibatin fil ardi wala fi anfusihim illa fi kitabin min qabl an nabra'aha inna zalika ala Allah yasir. Babu wani abu da zai faru mai daɗi ko mara daɗi, wanda ya maka ko bai maka ba, ko ya zo maka da abin da kake so ko akasin haka, ko ka ji daɗinsa ko baka ji daɗinsa ba, ko ya faranta maka ko ya munana maka, face a gurin Allah wani abin tsararre ne, rubutacce ne. Shi imani da ƙadar ɗin nan yana da rukunai guda huɗu. Na farko, al'ilmu, cewa Allah ta'ala iliminsa ya haɗa komai da kowa. Ilimin Allah yalwatacce ne, faɗaɗaɗɗe ne, ba shi da farko, bai da iyaka. A haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada. Da haka ilimin Allah ta'ala suka tashi wasafa shi da wannan sifa, sukan ce ilimin Allah ta'ala yashmal al-ma'dumat wal mawjudat wal mumkinat wal mustahilat wal ja'izat, wa yashmal zawahir al-umur wa bawatin al-umur, wa yashmal ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kayfa yakun. Ilmuhu ghairu masbuqin bi jahal wala malhuqun bi nisyanin. Cewa ilimin Allah ta'ala ya haɗa komai da komai, shine ma'anan a haɗa bi kulli shay'in ilma. Yace wallahu ala kulli shay'in qadir. Komai Allah yana da iko a kansa. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Saboda ilimin Allah yashmal al-mumkinat, duk abin da zai faru mai yiwuwa duka, duk abin da zai yiwu ko ya yiwu ko bai yiwu ba, yana cikin ilimin Allah. Mustahilat, abin da ba zai yiwu ba ma yana cikin ilimin Allah. Wajibat, abin da yake yiwuwa ake gani, to yana cikin ilimin Allah. Maujudat, dukkan samammu suna cikin ilimin Allah. Ma'adumat, dukkan babu babu tana cikin ilimin Allah. Ma kana, duk abin da ya kasance a baya yana cikin ilimin Allah. Wa ma yakunu, duk abin da yake kasancewa yana cikin ilimin Allah. Wa ma lam yakun, da abin da bai kasance ba, law kana, da zai kasance, qabla an yakuna, kafin ya kasance, yana cikin ilimin Allah ta'ala. Zawahirar umur, duk abin da ake gani da ido yana cikin ilimin Allah. Bawatinul umur, duk abin da ba a gani yana cikin ilimin Allah ta'ala. Ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba. Ilimin Allah mantuwa ba za ta riske shi ba. Shi yasa wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha.
Wala habbatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za takasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Haka ilimin Allah ya haɗa komai. Zalika lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Ilimin Allah ya haɗa komai da komai. To wannan wajibi ne mutum ya yadda, ya amince, ya karɓa, ya gamsu, ya ƙudire, ya faɗa, ya aikata cewa Allah ta'ala babu wani abu da baya ƙarƙashin saninsa, babu wani abu da sai ya faru Allah yake saninsa, babu wani abu da kafin ya faru Allah bai san shi ba, babu wani abu da zai faru ba da sanin Allah ba, babu wani abu da zai faru ba tare da ƙaddarawa Allah da yarda Allah da kuma ganin damar Allah a cikin faruwar wannan abun ba, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ko ya maka daɗi ko bai maka daɗi ba. Sannan na biyu, kitaba. Duk abin da ka gani yana ƙarƙashin rubutun Allah, Allah ya rubuta shi. Komai a rubuce yake. Isa Allah ta'ala ya ce illa fi kitabin mubin. Komai yana na a cikin littattafai, cikin littafi a rubuce. Komai rubutacce ne. Allah ya sa a rubuta komai. Abinda Allah ya fara halitta daga farko shine alƙalami. Ya ce wa alƙalami yi rubutu. Ya ce wa Allah ta'ala mai zan rubuta? Ya ce ka rubuta abin da zai faru daga nan har tashin alƙiyama. Da haka wannan shine rubutu na farko wanda aka wa kowa da komai yana ƙarƙashin wannan rubutu. Bayan an yi wannan kuma sai aka zo aka yi rubutu na alimin zarra, wanda Allah ya riƙe alƙawarin mutane gaba ɗayansu da duk abin da za su yi. Sannan aka zo aka yi rubutu na shekara-shekara, aka zo aka yi rubutu na wata-wata, aka zo aka yi rubutu na mako-mako, sannan aka yi rubutu na kullum-kullum, sannan aka yi rubutu na yanzu-yanzu, sannan ko aka yi masa rubutunsa a cikin mahaifiyarsa. Ana halittar mutum kafin ya fara motsi ko yana fara motsi, mala'ika yake zuwa ya rubuta masa abu huɗu. Wa umira bi katabi rizqihi. Duk abin da kaga zaka samu na arziki, arzikin ilimi ne, arzikin kuɗi ne, arzikin lafiya ne, wata fasaha ce, wata hikima ce, wani dabara ne, wani wayo ne, wani azanci ne, wani ƙwarewa ce, wata kujera ce, wani kaki ne, wani matsayi ne, wata daraja ce, wata kima ce, wata martaba ce. Duk abin da zaka samu ɗin nan, wa umira bi katabi rizqihi. Me zaka ci, me zaka sha, buhu nawa zaka ci na shinkafa daga halitta ka zuwa yanzu, buhu nawa zaka ci na masara, lita nawa zaka sha na ruwa, tufafi nawa zaka sa, shekara nawa zaka yi. Umra bi katib rizqihi wa ajalihi. Sana zo a rubuta ajalinka, in ka shigo wannan duniya shekara nawa zaka yi, da wata nawa, da sati nawa, da kwana nawa, da awa nawa, da minti nawa, da sakan nawa, kuma a ina. Wannan abin an rubuce shi. Kuma aka hawa mutum matattakala a wajen rubutun nan, matattakala huɗu. Kana da mazauni huɗu. Mazaunin farko cikin mahaifiya shine mafi karanci, don mafi karancinsa wata 9 ne. Mutum aka haife shi kafin wata 9, wani yakan dan haura wata 9 kaɗan, amma mafi yawan mutanen duniya sun shigo ne a wata 9. Zaka shine mafi gajarta, wata 9 a cikin mahaifiya. Wannan shine mazauninka na farko. Mazauni na biyu shine cikin ita wannan duniyar, wanda shi kuma ya fi wancan tsawo. Shi kuma mafi tsawonsa shekara 100. Na san masu shekara 100 a nan kaɗan ne. 120 ba akan samu masu 120, amma ga sun yamushe, sun yankwane, sun motse, sun laushi. Wani ma sai dai a dinga ɗauko shi ana shanyawa a rana, in ya bushe a mai da shi inuwa. Saboda haka shi tsawonsa haka ne, da ka yi 100 sai ka ji komai ya ishe ka, rayuwar ta ishe kai, ka ishe kowa, kowa ya ishe ka. Kullum aka ce ya baba, a ce har yanzu yana nan. To Allah ya raba lafiya, ce amin amin. To ka ishi kowa. To wannan mudda ita kuma ta ƙare, sai kuma a shiga mudda da ku shine muddar kabari. Shi ko kabari ya dangana ga yaushe za a tashi alkiyama kuma yaushe kai ka mutu. Yanzu wani ya shekara 2000 a kabari. In alheri ne yana karɓa, in azaba ce yana karɓa. Kuma nan gaba ba a san shekara 1000 nawa ya rage alkiyama ta tashi ba. Saboda haka zaman kabari shi kuma shine shi ko muddarsa Wani kowa zai zauna a kabari har zuwa lokacin da za a tashi alkiyama. To daga nan kuma sai gidan aljanna ko gidan wuta. To shi kuma wannan ya fi koma ne daɗewa, saboda shi ba lissafi. Wai a wuta ba a cewa shekara ta kaza ga wata kaza da kwana kaza da sa'a kaza. Kawai inda an shiga wuta an shiga, shikenan, ba rana fitowa. In an shiga aljanna an shiga, ba rana fitowa. Yasa masu shiga aljanna akwai ibtida'an, akwai intiha'an. Akwai wanda zai shiga aljanna karan farko, ana zuwa a ce wuce aljanna. Akwai kuma wanda sai ya biya ta wuta, ya dan girba abin da ya shuka, sai imaninsa da rahamar Allah da jin kansa da ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya fito da shi. Wani kuma ya shiga ya shiga kenan. Ita aljanna ba a shiga a fito, amma wuta ana, ita wuta ce kadai ake iya, akwai mai shiga dindindin, akwai mai shiga ya fito. Ita kuma aljanna ba a shiga a fito. In dai ka ji kafa ka biyu ta dira a aljanna, to shikenan, ba fitowa. Waɗannan su ne bi katabi rizqihi wa ajalihi, shaqiyun aw sa'idu. Sannan mutum shaƙawa zai samu a rayuwarsa ko arziki. Shaƙawan nan kala kala ce, sa'adan nan ma kala kala ce. Wani zai samu duniya ya samu lahira, ya yi rayuwa mai kyau a duniya kuma ya samu kyakkyawan makoma a lahira. Wannan shi ake kira mai arzikin duniya, mai arzikin lahira. Haka aka rubuto masa tun a cikin mahaifiyarsa. Wani an rubuto masa mutsiyacin duniya, mutsiyacin lahira, ba nan ba can. Khasirar duniya wal akhirah, zalika huwa al-khusran mubin. A ce ba duniya ba lahira, wannan ita ce babbar taɓewa. Wani kuma nan kadai zai samu da abin da yake so. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wani kuma zai samu duniya kadai, ba zai samu lahira ba. Komai zaka ga ya samu, ga kuɗi, ga mulki, ga sarauta, ga ilimi, ga isa, ga takama, ga jin ji da kai, komai an bashi a duniya, amma fa ya cinye rabansa na lahira. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah. Saboda wani bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Wani duniya kawai ke so, ko addu'a sama ta ke faminan nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai mai cewa Allah ban duniya, ban duniya, ban duniya, Allah kuɗi, Allah mulki, Allah wadata, Allah sarauta, Allah cin zaɓe, Allah kujera, Allah kaki, duniya kaɗai yake gaya wa Allah. Allah ya ce to in na bashi fa in ya zo lahira bai da rabo. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. In ya zo lahira bai da rabo, tunda duniya yake so, Allah ya ce na ga dama sai bashi duniyar, yayi suna, ya shahara, a san shi, ya girmama, ya wadata, ya ɗaukaka, ya shahara, ko ina a san shi. Amma da ya je lahira ba shi da komai a lahira. Wani kuma lahira Allah yake ba shi, duniyar babu, cikin wahala, cikin talauci, amma talaucin ba yana da imaninsa, yana da tauhidinsa, yana da son annabi, yana bin annabi, yana girmama annabi, amma bai da wadata, cikin kullun kuɗin haya da kyar, kuɗin abinci da kyar, tufafi da kyar, aure da 'ya'ya da kyar, yasan masai da kyar, komai da kyar, cikin wahala, cikin kunci, amma kuncin bai kuntata shi ya raba shi da imaninsa, ya raba shi da Allah ba. Haka zai rayu. In ya je lahira sai a ce ka gama shan wahala, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Haka haka Allah ya kasa mutane. Mai arzikin duniya da lahira, Allah sa muna ciki. Matsiyacin duniya da lahira, Allah ya tsare mu. Matsiyacin duniya, mai arzikin lahira. Ku sha abin ba. To ita tsiya ko a duniya ba a san ta.
Mai arzikin duniya matsiyacin lahira ba a so, mai matsiyacin duniya da lahira ba a so, mai arzikin duniya da lahira ana so, matsiyacin duniya mai arzikin lahira. In wancan na farkon bai samu ba, sai a da wannan. To da a ce ka rasa biyun, ita duniya an ka rasa ta dama karewa take. Wato daga cikin yadda Allah ya wulaƙanta duniya da ya mata wani abu, ko ka kare ko ta kare ko ku kare. Ya cire kalmar dawwama akan duk abin da ke duniya, Allah ya cire masa dawwama. In kujera ce, kana nan za ga ta kare, ko kai ka kare, wani tenuwarsa ta kare, wani rayuwarsa ta kare. Ko ta ce shine mai mulki, amma yana tsakan mulkin rayuwarsa ta kare. Mulkin bai kare ba, amma rayuwar mai mulkin ta kare. Wani kuma rayuwar mulkin ta kare, shi yana nan. Yadda kuka ga cewa mutum yana da ajali, to da kujera da kaki da mulki da kuɗi da shekaru da duk su ma suna da ajali. Da kyau da lafiya da samartaka da ƙuruciya duk suna da ajali. Ko baka mutu ba sai ƙuruciyarka ta ƙare, ko baka mutu ba sai ƙarfinka ya ƙare, ko baka mutu ba sai lafiyarka ta ƙare, ko baka mutu ba sai damarka ta ƙare. Kana nan da ranka, amma sai dai ka ji ana yi amma ba da kai ba. Kai kake faɗa a yi, yau sai dai a gaya maka ka yi. Wannan duka Allah ya rubuta wa kowa shi a cikin mahaifiyarsa, shaƙiyin aw sa'id. Saboda haka wannan shine sanin wannan rubutu da Allah ya yi wa kowa. Sannan na uku, mashi'a. Duk abin da kaga yana faruwa sai da Allah ta'ala ya ga dama. Ganin dama Allah ɗin nan kala biyu ne. Akwai abin da Allah yake so iya yarda da shi, akwai abin da Allah baya so ko bai yarda da shi ba, kuma duk suna faruwa kuma Allah ya sani. Allah yana son imani, yana son gaskiya, yana son adalci, yana son tausayi, yana son rahama, yana son haɗin kai, yana son zaman lafiya, yana son tauhidi, yana son kirki, yana son gaskiya, yana son duk waɗannan abubuwa ne da Allah yake so, amma wani sai ya wani ya ƙi. Allah baya son zalunci, baya son shirka, baya son bida'a, baya son cuta, baya son zamba, baya son munafunci, baya son shirka, baya son zalunci, baya son annamimanci, amma ana yi. Saboda haka abin da Allah ya faɗa shine ya faɗi hukunci waɗannan abubuwan guda biyu. Da sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wai tun dama can Allah ya san duk 'yan aljanna ya kuma yanke zaman su aljanna? Ya ce eh. Duk 'yan wuta ma ya san su, ya yanke musu zaman wuta. Suka ce to aikin mu, to dan aikin me muke kuma? Tunda dan wuta dan wuta ne ko me yayi, dan aljanna dan aljanna ne ko me yayi, to mu aikin da muke yi ko me amfanin sa? Sai ya ce wa qul i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Ai tun a duniya ta raba, dan aljanna yana gurin aikin aljanna, dan wuta yana wajen aikin wuta. Yanzu wani ko nawa zaka bashi ba zai tsaya a masallacin a gama laccan nan ba, saboda ba irin aikinsa ba ne. In ya zo ma ya wuce cewa zai ka gansu da Allah waɗannan ba su da aikin yi. Amma ana goge, in ana goge yana gaba, ko ana DJ ko ana wata shegantaka yana kan gaba. Za a zo a ce wa'azi free, za a yi wa'azi, shi wa'azi ba a yankan ticket, ba a biya, kyauta ne. A gaya maka Allah ya ce kuma kyauta, a ce maka annabi ya ce kuma kyauta. Amma wani gashi kyautar ne amma ba zai zo ba. Amma da za a ce wani mashahurin mawaƙi zai zo, kuɗin tiket ɗin 100,000, kafin yamma tiket ɗin ya ƙare. Saboda kowa an sauƙaƙa masa abin da zai kai shi inda yake. Wani ba zai sallah ba, da an kira sallah sai ransa ya ɓaci. Wani kuma ba a kira sallah ba ya dinga duba agogo, lokaci bai ba, lokaci, saboda sallar tana ransa ta masa sauƙi. Yadda kake jin sauƙin sallah, wani kuma nauyinta yake ji. Yadda kake jin sauƙin azumi, wani nauyinsa yake ji. Yadda kake jin sauƙin fitar da zakka, wallahi wani yana da biliyan 1. Kun ga zakkar biliyan 1 miliyan 25 ne, amma wallahi ya gwammace ya shiga jahannama da ya cire 25 ɗin nan. Dan yake ji kamar ya ciri tsokarsa. Miliyan 25 ba su yi mu aikin komai ba. Ya ga Allah ba shi miliyan 1000, amma yana jin ba zai iya yin zakkan miliyan 25 ba. Ta masa nauyi, saboda ba a hore masa aljanna ba, da haka aikin aljanna ba zai masa sauƙi ba. Idan ka ji aikin aljanna yana maka sauƙi, a ce Allah ya ce ka ji ka karɓa da sauƙi, a ce manzon Allah ya ce ka ji ka karɓa da sauƙi, to wannan alama ce ta cewa kai tun sunan ka yana cikin aljanna. In aka ce Allah ya ce ka ji abin ya maka nauyi, Baka so a ce Allah ya ce, to da me za a shiga aljanna ba da Allah ya ce ba? Aljanna ma dama ta Allah ce. Da me ake shiga aljanna? Manzon Allah ya ce. To wani sai ka ga ba abin da yake masa shi kuma ciwo a duniya irin a ce Allah ya ce, annabi ya ce. Sai a ta cewa wasu sun ce, wasu sun ce, yana ta jin daɗi, amma da ka ce haka Allah ya ce, sai ya ce a tashi. Saboda wai za zu kira Allah wa da hushma azal qulubuhum qulubul ladzina min akhirati wa za zukira allazina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan an ce Allah, sai zuciyarsu ta takura, ta kuntata, su ji zafi. Amma da an ce wani Allah, sai su ji daɗi. Saboda ɗan aljanna aikin aljanna yana masa sauƙi, ɗan wuta aikin wuta yana masa sauƙi. Shi yasa ya ce fa qul i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Tun a nan duniya zaka gane aikin aljanna yana ma 'yan aljanna sauƙi, aikin wuta yana wa 'yan wuta sauƙi. Yanzu wani ba zai taɓa zuwa gurin da ake saɓan Allah ba, ko kyauta ko ake bawa. Kaga dai giya siyarwa ake, amma wani ko an bashi kyauta ba zai sha ba. Ko zinabi ake aje a yi, amma wani ko kyauta aka ce zo zinab ba zai ba. Sabo ko ana yin sa da arha, to kuma da za a ce aikin addini, ai akwai wanda ake biya aje a yi. Yanzu wanda za su tafi aikin haji, 7,700,000 mafi ƙarancin abin da mutum ya biya zai je ya ibada. Amma yanzu wani sai ya biya miliyan 10 ya tafi kallon bal a Italy ko a Spain. Shi dama tun daga nan dan wancan ne ko? Dan ina ne shi? Dan ina ne shi? Kai dan ina ne? Dan Manchester ne ko dan Arsenal ne? Ko dan wace ce ɗayan ne? Dan Barcelona ne. Sai dan ina kuma? Ni da na ga sun zauna suna ta kuka, na ce me ya faru, suka ce wai cinsu aka yi. Aka ce aka ci ku da me? Suna can suna abin nan, kai kana nan kana kuka a banza a wofi. Ita ka tafi kasuwa, ka tsaya kana ɓata kanka lokaci. Wa kullum muyassarun lima khuliqa la. Kowa yana jin sauƙi, yana jin daɗi, yana farin ciki da aka halicce shi. Allah sai ya maka mawafaka saboda kyan zuciyarka da kyan manufarka, sai ka ji na Allah yana maka daɗi, na Allah yana maka sauƙi, na Allah ba. Amma wani sai ka ga duk aikin wahalar sabo da irin azabar da aka tanada wa mai sabo, amma shi bai jin nauyi, haka yake daurewa yayi, haka yake cijewa yayi. Ko da saɓon ba shi da daɗi, haka yake daurewa yayi. Ko da ibada tana da daɗi, baya daurewa yayi. Saboda haka kun ga tun daga nan an raba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa gamsasshiya, cikakkiya, cikin hikima, kuma ta wadatar. Ko gashi kowa ya gamsu. Cewa me yasa muke ta aikin aljanna, wasu suke ta aikin wuta? In duk dan wuta dan wuta ne, dan aka ce to gashi an raba a duniya, dan wuta ya kama hanyar wuta, dan aljanna ya kama hanyar aljanna. Ai kafin ka samu ɗaya daga cikin yan aljanna ya koma hanyar wuta, sai ka samu 1000 daga hanyar wuta sun dawo hanyar aljanna. Annadiru la yuqasu alai. To saboda haka wannan shine mataki na uku. Mataki na shine al-khalqu wal ijad. Komai ka gani a duniyan nan, wanda kake jin daɗinsa da wanda baka jin daɗinsa da wanda ya maka, har kai kanka, duk halitta ce ta Allah. Yanzu wani shi babban matsalarsa ya kai Allah ya shi baki. Malam, karɓi bakinka, ka yi takama, ka daki, ka tashi ka ce ni baki ne. Sai me? Kai farin ciki da Allah ya ka baki. Wani ya taɓa kallon wani ya ce kai baki ne, ya ce to sai me? Ka'aba rigarta mece ce? Aka ce baka. Ya ce cikin idan me a ciki? Da me ake kallon? Aka ce bakin. Ya ce tawada da alƙalami wanne ne da takaddar da me ake rubutun? Ya ce to shi mai wannan alhajarul aswad ko shi ma mai aka so aka ce shi ma baki. Ta saboda aka ai mu bakin ma murna muke da Allah mu bakaki. Saboda haka kakkare na kanka, kakka wulaƙanta kanka. Shi wani matsala sai aka yi shi gajere kowa dogo, ko aka yi shi dogo kowa gajere, ko aka yi shi mai kiba kowa siriri, ko aka yi shi siriri kowa mai kiba, ko aka yi shi mummuna yana ganin kowa kyakkyawa, ko aka yi shi mace yana ga namiji, wani yana ga an yi shi namiji ga mace. Malam, kakka damu, duk inda kaga Allah ya ajiye ka nan ka fi dacewa. Wani yana ga misa aka yi shi a Najeriya, aka yi shi a Kano, aka yi shi a kabila kaza, da kabilarka, da babanka, da babarka, da garinku, da launinka, da kalarka, da tsawonka, da gajartarka, da bakinka, da farinka, da muninka, da kyanka, da jinsinka, duka kaddara ce. Duka ba a yi shawara da kai ba.
Ba wanda aka yi shawara da shi ya zaɓi kalar da yake so, ko ya zaɓi baban da yake so, ko babar da yake so, ko ƙabilar da yake so, ko garin da yake so, ko launin da yake so, ko kalar da yake so, ko jinsin da yake so, ko tsawonsa, ko gajartarsa, ko kyansa, ko muninsa. Wannan duka an gama ne, kawai karɓa za ka yi, kawai ka ce na gode Allah. Amma wani akan wani sai je ya kashe kansa. Wani sai ka ga namiji aka yi shi amma ya juye yana so ya koma mace. Wata mace aka yi ta ta juye tana so ta koma namiji. Wannan yana cikin babban matsala da mutum yake fuskanta a rayuwarsa da ke hautsina masa tauhidi. Wani kuma sai ya ji, a ya aka aka ba wannan kuɗi? Mun taso tare, mun yi firamare tare, mun yi makaranta allo tare, ni fa na ma muna yara ma fa na fi shi tsawo, na fi shi wayo, ya aka ya wuce ni? Sai hasada ta shiga. Kaga rashin karɓar kaddara. Sai hasada ta shiga. Ya aka ya wuce ni? Ya aka ya fi ni? Ya aka aka fi jinsa fiye da ni? Ya aka ya zo ya wuce? Ya kai a gidanmu shine akan gaba? Sai kaga hasada ta shiga. To shi ma yana cikin rashin karɓar kaddara. Da ka karɓi kaddara zaka gane, a ashe duk yadda Allah ya ni ɗin nan nafi wani, da yadda Allah ya ajiye ni nan gaba da wani nake, da yadda Allah ya ajiye ni nan ya yi min abin da bai wa kowa ba, ya bani abin da bai ba kowa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan wannan tauhidin ya zauna a zukatanmu a wannan babu, sai ya ce mana ka kalli wanda yake sama da kai a harkar lahira, wannan zai sa ka ƙara ƙwazo. Ka kalli wanda yake ƙasa da kai a harkar duniya, wannan zai sa ka yi godiya. Don ka kula yanzu sai muka juya abin. Kullum muka tashi kallon duniya sai mu kalli na sama da mu. To in kana kallon na sama da kai a duniya, babu ranar da zaka ce wa Allah ka gode. Domin na farko dai na sama da kai ba zai kare ba. To yaushe zaka ce ka gode? Misali, kai mai keke kana kallon mai babur, kai mai babur kana kallon mai mota, kai mai mota kana kallon mai jirgi. Ko? To kaga ana ta tafiya, ana ta tafiya, kullum ba za ka gode wa Allah ban kana da keke sai ka samu babur, in ka samu babur sai ka samu mota, haka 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 haka, sai kaga duk abin da ka samu wani na gaban ka, sai kaga babu ranar godiya haka mutu. Amma in ka juya ka ce ni ina tafiya a ƙasa amma wani kuma gurgu ne, ko? Yawwa, wata ran wani malaminmu mai hikima, muna karatun Maqamatul Hariri a gurinsa, sai ke ce mana, muka ce malam ba kuɗi fa, asan ɗalibin ilimi yana son ɗan kuɗin siyan littattafai da kuɗi abubuwa. Sai ce ai in baka gida takwas, in baka gida takwas, ko kana gida takwas ka ce ka gode wa Allah, amma baka gida takwas, ta kaka za ka kasa godiya Allah? Yace na farko ku matattu ne? Muka ce ba matattu ba ne. Ce to da ku matattu ne da yanzu kuna makabarta. To ku je makabarta za ku ga matattu, duk wanda ku gani ana kwance ba shiryawa yayi ba, lokacinsa ne ya kare. Ba wanda ya shirya ya je shiga kabarinsa ya ce abin ne shi. Wani yana tafiya, wani yana zaune, wani yana magana, wani yana business, wani yana kasuwanci, wani yana sabo, wani yana biyayya, wani yana kan mulki, wani ya sauka, wani zai hau, duk sai kawai kaga mutuwa ta zo. Wani mai mulki ne, wani mai sarauta ne, wani malami ne, wani ɗan kasuwa ne, wani hajiya ce, wani saurayi ne, wani ma an ɗaura aurensa amarya bata tare ba, Allah ya ce taho lahira. Wani ya fita bai shigo ba, wani ya shigo bai fita ba, wani ya fara bai ƙare ba, wani ya ƙare bai fara ba, wani ya kwanta bai tashi ba, wani ya tashi ya ce a gyara gado sai na dawo, sai dai wani ya kwanta. Saboda haka ya ce tunda ba ku a makabarta ku gode wa Allah tunda kuna da rai. Na biyu, ba kwa kurkuku ai. Muka ce aka rama kalla ba ma kurkuku. Yace to duk wanda gani a kurkukun nan ko laifi ko kaddara ce ta kai shi. A cikin nan akwai waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa, suna jiran ranar da za a rataye su da igiya. Akwai wanda aka musu ɗaurin rai da rai. Me ma'anar rai da rai? Ba ranar fito wasu a kurkuku sai dai a fito daga wasu. Wani masa ɗaurin shekaru, wani ma alƙalin ya ɓata, fayil ɗin ya ɓata, ko alƙalin ya mutu fayil ɗin ya ɓata, yana nan zaune shekara 40 ba gaya man laifin da ya ba, ba yanke masa hukunci ba.
Ba kwanan can baya a wata jiha an fito da wani mutum bayan shekara kusan 40 a kurkuku, wai kuskure aka yanzu a ce to ina za ni, kun riga kun kashe rayuwata, komai nawa ya kare, duniya duk ta tafi, abokai sun tafi, iyali sun tafi, shekara 40 a kurkuku kuma a gano baka da laifi. Ina ake yin wannan a duniya? Ana yi a ko ina, ana samun wannan kurakuran. Raka almuhimmu dai in baka samu kanka a nan baka gode wa Allah. Na uku, asibiti. Wato dan ka ji wa'azi, wata ran wa'azi ba sai an ja maka aya ba. In ka fita nan ka dinga shiga asibitin kashi kai dubiya. Kawai ka je kai dubiya. Ka je gurin masu matsalar spinal cord, nan gadon bayansu ya goce, likita ya gaya ma har abada ba zai ƙara zama ba, da haka a kwance yake. Ka je ka tarar da waɗanda suka samu larura an ciccire musu kafafuwa, an rataye kafafuwan. Ka ga wani an cire hannayen, an cire kafafuwan. Ka je ka tarar da wani kashin ya cire, an kawo rodi, an sa screw, an sa kusa, an sa a ciki. Yanzu maimakon kashi rodi ne a gurin, da rodi ne yake tafiya da kusa da komai da komai. Ka je ka tarar da wani ainihin wato ga larurar, ga rashin kuɗi, ga rashin magani, an sai da duk gonaki, an sai da gidaje, masu taimako har sun ƙare, an bashi a nan gurin. Da akwai wata juji ko wata bola da ake jefa mutum, wallahi sai dai ka tarar da su akan bola, an yi karo karo, an zo an jefa su a bola, saboda don ba a jefa mutum a bola ne. Amma wasu sun gaji da jinyan mutum, ya ƙi warke, ya ƙi mutu, kowa ya gaji. Kawai ba a masa ƙanshin mutuwa ne saboda an san mai rai ba yadda za ka yi da shi. Kwanan can baya wasu likitoci suka gayyace ni asibitin Aminu Kano, ɓangaren intensive care unit. Suka ce, "Malam, fatawa muke so kai mana akan ƙarasa wanda ya ƙi mutuwa." Suka ce a wannan fannin namu na intensive care unit, wato wurin ko ta katta kwana ko ta kwana, wurin da mutum ya kai masharsha, me yake ke gargara, mutum ya kai gargara. To wani za a tarar da ƙwaƙwalwa da zuciya ne suke mutuwa. To wani sai a tara percentage ɗin mutuwan kwakwalwarsa da percentage ɗin mutuwan zuciyarsa ya sa ba zai dawo ba. Wato mutuwar ta kai kamar 99%, motsin da yake bai fi ɗaya a cikin rayuwarsa ba. Duk asbabul mauti gaba ɗaya sun haɗu, batun a ce zai dawo mai rai ya ci gaba da cikakkiyar rayuwa. To wannan ɗan ɗayan da ya rage, wanda watakila akan oxygen yake ko akan wani inji yake, shi yake taimaka masa yake yin motsi, da ba wannan injin da tuni ya cika. To a iya sa a ɗan gutsire wannan dan a huta da kuɗi da ake ta kashewa, shi ya ƙarasa, iyalansa su huta, asibiti ya huta, kuɗi da ake ta kashewa a huta, shi ma da yake cikin bala'i ya huta. Na ce a to a bani lokaci, ni ma sai na tuntuɓi manyan malamai. Ai ƙarasa mutum ba ƙaramin hatsari ba ne. Kai fatawa a dinga ƙarasa mutane ranar alkiyama, gawawwaki zo su taru a gabanka, wane mutum? Har ka ƙarasa mutum ai ba harka ce ta gaggawa ba. Na ce gaskiya ba iya wannan fatawar ba, ni ma a bani lokaci. In ka ce aka ƙarasa mutane, aka je aka rubuta shi kai fatawa, kowa ya zo a ƙarasa shi, aka ƙarasa mutum kamar 5,000, ranar alkiyama gawa 5,000 ta zo su tsaya a gabanka, akar makalla duk kai kasa aka ƙarasa mu. Kaga ai wannan fatawa ce mai hatsari. Na ce ku bani lokaci tukunan tuntuɓi wasu malamai a duniya, har yanzu ba su ƙara gani na ba. Na je to na ga fatawoyin su ma malamai sun yi saɓani, na shi shiga manya-manyan wato shafuka na manyan malaman duniya, na ga sun yi saɓani, masu cewa a ƙarasan da masu cewa ka ƙarasan. Da na ce kawai ni ja baki na shiru. A gani? To saboda haka kun ga ashe ɗan adam rayuwar nan da kake gani babu asibiti, ko kana rayuwa kana shan magani dai kana ɗan gurgurawa, to wallahi ka gode wa Allah. Wani ba maganin ga ciwo kuma ba lafiya ko ba kuɗin siyan maganin. Wani zaka ji an ce kaza ya kamata a canza masa, amma za a kashe miliyan kaza, sai iyalansu ce a Allah ya ji kansa, wa yake da wannan kuɗin? Sai ya je ta zama ya ta jinya haka har ya ƙarasa. Idan ka gama da nan asibitin ƙashi ka ga darasi, to ka wuce asibitin masu yoyon fitsarin nan, Abubakar Imam urology ɗin nan, ka je nan ka kallo. Mafi yawa ga tsofaffi ne, gaban mutum ya cike, yana yawo da leda, wani leda biyu, wani ta an hudo ta ta nan, ya daina fitsari, gurin fitsarin ya toshe, wani zai fitsari sai ya yi ta ihu yana tsalle, Saboda fitowa fitsarin kamar ana caccaka masa allura ko ana jinna masa wuta, haka yake ji. Ashe fitsarin nan da kake yi ba ƙaramin alheri ba ne. Tutun nan da zaka je ka zaga ya fita lafiya, ashe ba ƙaramin abu nan ba ne. Sai a kai lokacin da sai ka biya kuɗi kai fitsari. Akwai wani dattijo ɗan shekara 70 da aka shi, aka ce yanzu ba zai fitsari ba sai an kashe 700,000 da wani abu. Ce kaga abin da muke yi da malam kyauta. Ce o ashe komai ni'ima ne, baka gane ni'ima ne sai babu. Ice wai yanzu wai ga kuɗin da za a kashe kafin dawo ina fitsari. Saboda haka ashe in mutum ya je asibitin yan ƙuna, yan hatsari, yan ciwon ƙoda, yan wankin ƙoda, yan canjin jini, ga mutum duk sati ana masa jini, ka game da masu sakila da masu kaza, duk waɗannan fa bayan Allah ne fa. Duk Allah ya ɗora musu wannan ciwon, kuma duk Allah yana son su fa. Ko kana ciki ko baka ciki, ya kamata ka ce wa Allah alhamdulillah. To sannan ya ce sai ka tafi kuma gidan mahaukata. In ka je gidan mahaukata za ka gane ni'imar hankali. Masu shaye-shayen ƙwaya da masu shan sholisho da masu shan wiwi da masu shan kayan maye, wai saboda ranka ya ɓaci ko kana cikin damuwa ka je ka gusar da hankalinka. Malam, sai ka je gidan mahaukata za ka gane ni'imar hankali. Wani fa in yayi tutu ya bayan gida, in ba a ɗauke ba cinyewa yake yi. Hannu yake sawa ya ce a kawo masa gishiri ga wannan tuwo ne. Kashin da ya idan ba a maza an ɗauke ba ko ba a maza an riƙe hannunsa ba, sa hannu zai a ciki ya maida abinsa ciki. Ka san ku ai hankali ya tafi a nan. Wani ka ji yana ƙunduma saɓo, wani ka ga yana kartar jikinsa sai an ɗaɗɗaura hannayen. Wani ka ga yayi dukun-dukun, yayi baƙi ƙirin, gashin kansa ya mummurtuke, yayi kaza, yana wari, yana tsami ko baya ji. Duk fa kawai abu ɗaya suka rasa hankali. Za ka gane ashe hankali ba ƙaramin ni'ima ba ne. Akwai wani malami da ya ɗauki ɗalibansa ana darasi, ya ce ku zo mu je gidan mahaukata ku yi kallo don ku gane ni'imar hankali. Aka ja ka dinga buɗe musu, ashe shi ma haukan ashe department department ne. Wani haukan nasa ya tuburan ne, ya fi na wani, wani haukan ya fi na wani. Saboda haka aka kai su wajen ƙarshen mahaukatan. Sai ji wani a ciki yana cewa, yana daki ƙirjinsa yana cewa shi ne Allah. Shi mahaukacin yana cewa shi ne Allah. Ga wani mahaukaci ce yana cewa ƙarya, yana cewa kai shi ne annabi. Sai ya ihu ya ihu ya ce shi ne annabi. Shi kuma wani mahaukaci yana cewa ƙarya kake, kai ba annabi ba ne. Ah, sai malam ya ce ah, to ku wannan da yake cewa shi annabi ne mun tabbatar mahaukaci ne, amma wancan da yake cewa ƙarya yake yi ai yayi hankali. Da suka ce malam tambaye shi ka ji. Ce kai ka ce wannan da ya ce shi annabi ne ka ce ƙarya yake. Ice eh. Ice saboda ya ce sai ce saboda ban aiko shi ba.
Shi ne Allah ke.
Lalle ga inda hauka yake nan. Babban eh, to lalle ga tuburan ɗin nan. Tab. Kai muna cewa a sake ka, ashe kai ne babban mahaukacin. Kai ne ƙarshen ashe. To saboda haka mutum ba zai gane ni'ima hankali ba sai ya je gidan mahaukata. Ba zai gane ni'imar yanci ba sai ya je kurkuku. Ba zai gane lafiya ba sai ya je asibiti. Ba zai gane rai ba sai ya je makabarta. Sannan ba zai gane amfanin ido ba da ni'imar ido ba sai ya je unguwar makafi, ko ya je garin makafi, ko ya ga makaho. Shi makahon nan ya yadda kaddara ce ido, kuma Allah ya ɗauke, kuma ya yadda ya gamsu. Yana rayuwarsa haka, wani haka yake karatu, wani haka yake ilimi, wani haka yake aure, wani haka yake haihuwa, wani haka yake komai. Ya ma haƙura da idon, ko addu'a yake baya roƙon ido. Ya bar wannan. Kuma da ana sai da shi ko nawa zai siya. Amma ya haƙura. Kai naka ga kanan kar ana kallo, amma ka ce Allah bai maka komai ba, bayan har yanzu baka ga na siyarwa ba. Shi sa aka ce in kana son ka san me Allah bai baka ba, ka fara lissafa abin da ya baka wanda ba a siya da kuɗi. Ka lissafa abin da Allah ya baka wanda kuɗi baya siya.
Duk kasuwan nan babu irinsa, babu na siyarwarsa. Baka taba ji a rediyo ana tallan jama'a ga ido sabo ne na wani kamfani wanda suka tabbatar sun zama sun makance, ga idon siyarwa. Kuma ka ce baka da kuɗi, kuma ka ce kai ba a kyautata maka ba. Ice sannan ka tafi wajen marasa yatsu waɗanda Allah ya jarabce su da ciwon kuturta. Wani kaga yana kumbura, wani kaga Allah ya jarabce shi yatsunsa gaba gaba suna cicirewa, kuma yana rayuwarsa, yana jin daɗinsa, har da sarki, har da hakimai, har da mai unguwa. Malam, sun karɓi ƙaddara, sun yadda da Allah, sun yi imani da Allah, suna aure, suna aurawa, suna kasuwanci, suna sana'a, ba su da wata damuwa. Sun san Allah ne ya jarabce su, kuma sun yi haƙuri sun karɓa. Har asibiti ake da shi ko asibitin kutare. Malam, ko Allah ya jarabce ka don ya kamata ka ce masa alhamdulillah. Balle kai haka yatsunka ka ji su biyar suna motsi, amma mutum ya ce bai da komai. Ka je ka tarar da wani shi kuma kafa ya rasa, gurgu ne, amma a haka har sarauta ake, ana kiransa sarkin guragu, kuma yana ta jin daɗi da hakimin guragu da shugaban sakataren ƙungiyar guragu. A haka yake rayuwarsa cikin farin ciki da jin daɗi da alfahari da aure da kasuwanci da sana'a, har da karatu. Wani ma ya karatu ya zama doctor, ya zama professor. A haka bai jin wata damuwa a ransa, ya sallama, ya yarda da abin da Allah ya yanke masa na hukunci, ya karɓi wannan hukuncin Allah, yana rayuwa a haka. Ko ka shigo wannan layin ya kamata ka ce Allah alhamdulillah, balle baka ciki. Ka je ka tarar da wani duk maganar nan da muke baya ji, shi in yi ba za a ji ba, shi kuma in aka yi ba zai ji ba, amma ya karɓi hakan, ya yarda da hakan, ya gamsu da hakan, yana rayuwa a haka. Bai cewa Allah bai gode ba, ya yarda da wannan. Yanzu ka ɗauki waɗancan hudun, kana da waɗancan hudun, ba ka samu takwas ba? To shi yasa ko ina, ko a bakin kura kake, ka ce alhamdulillah. Ka yadda da yadda Allah ya ka, ka gamsu da yadda Allah ya ka, ka karɓi yadda Allah ya ka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya koya mana neman tsari da wasu abubuwa guda 24. Akwai takwas a cikin hadisi ɗaya. Allahumma na'uzuka min alhammi wal hazan, wa a'udhu bika min al-ajazi wal kasal, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhl, wa a'udhu bika min galibati daini wa qahrir rijal. Waɗannan abubuwa guda takwas suna cikwikwiye su ɗaure rayuwar ɗan adam. Idan Allah ya cire maka su a rayuwarka ta yau da gobe, to zaka ji daɗin rayuwarka ko baka da shi. Alham, damuwa, ɓacin rai, baƙin ciki akan wani abu da ya wuce. Hazan, baƙin ciki akan wani abin da yake ake ciki yanzu. Wani abin da yake ciki yanzu baya ma daɗi, wani abin da ya wuce bai maka daɗi ba. To in ka haɗa rashin jin daɗin jiya ya haɗu da na yau, da kuma jin daɗin abin da zai zo a gaba wanda bai maka daɗi kai ya faru, tsoron in kaza ya faru ba zan ji daɗi ba, ka haɗa baƙin ciki wanda ya wuce da wanda ake ciki da mai zuwa. Min alhammu wal hazani wa min al ajazi. Sannan Allah ya jarabce ka da ajaz, kai wato ƙasashe ne, ka mai da kanka baya, ka mai da kanka ba kowa ba, ka mai da kanka kaskantacce, ba ka jin akwai wani abu da Allah ya maka wanda zaka ji daɗi ka ɗaga hannu ka cewa Allah ka gode. Ji kake kai baka samu komai ba, kamar an raba babu kai, ko an baya babu kai, ko kai baka samu ba, ko an ba wani naka. Min al-ajiz wal kasal kenan. Al-kasal, mutum ya zamo bai da ƙwazo, bai da hirim, bai da himma. Yanzu mafi yau abin da ya cuci matasan mu kenan, kasal. Mutum ba zai dage ya tashi ya yi addu'a, ya tafi kasuwa, ya tafi gona, ya tafi makaranta. Akwai wani ya ce wani makocinsa, wajen akwai wata mata, ya ce makociyarsa ce, ya ce ƙarfe 3 dare take tashin 'ya'yanta suna yin karatu. Duk karatun da aka yi musu na boko sai sun biya, sannan su ɗauko ƙur'ani su yi. Ta ce saboda in kuka yi bacci yanzu ba za ku yi shi a gaba ba, in kun ji daɗi yanzu ba za ku ji shi gaba ba, in kun huta yanzu ba za ku ba. A samun hutu da hutu, ba a samun jin daɗi da jin daɗi. Sai an sha wahala ake jin daɗi, sai an dage ake kaiwa ga muradi. To da yake tambayar ta, ce ta zauna a wani gari can a kudanci, ta ce haka suke tashin 'ya'yansu tsakar dare.
Su ce ku tashi ku nemi duniya, in ba ku tashi kun nema ba, shikenan ba za ku samu ba. Domin za ka ga samarinmu, sai ka ga yaro har ai sallar asuba yana bacci. To ba dole ku ta kwashe mana kaji ba, ku ta cire mana karafuna da abin nan ɗin da wanki da guga da abin nan da takalma da sauransu ba. Kana son ka sa riga mai kyau, baka sana'a. Kana son ka riƙe waya mai kyau, baka sana'a. Kana son ka sa gizina, ba sana'a. Ɗan lifan ɗin nan kana son ka hau, ba sana'a. Yan budurwacin kana so ka aure ta, ba sana'a. Sallah ta zo, kana son ka ɗan sa agogo nan, ka ɗan riƙe wayan nan, ɗan Android ɗin nan, amma ba sana'a. To dole kajin mutanen unguwa da kayan mutanen unguwa su shiga uku. Saboda haka wannan ajizul kasal ɗin sai matasa sun taya sun yaƙe su. Wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl. Al-jubn, tsoro. Mutum ya sa tsoro a ransa, ya kasa sa jarumta da ƙarfin hali da dagewa da cijewa da dagewa da tsayawa tsayin daka domin a kai ga muradi, a kai ga buƙata, a kai ga abin da ake buƙata. In ilimi kake yi, ka yi da gaske. In kuɗi kake nema, ka yi da gaske. In karatu kake, ka yi da gaske. Ba da haka zo ka tara samari a cikin gida ba mai yin komai. Yanzu sai ka ga yaro wai ya ƙi yin komai, wai karatu yake. In ana karatu ba a sana'a, ba a aikin yi. Sai ka zo ka zauna har shekara 23 babanka yana baka tuwo. Kuma zai tashi da asuba ana shara, wai a ɗauko mai shara a gidanku. Ina mamaki, mutum yana da samari da 'yan mata a gidansa, wai ɗauko mai yin aiki. Su mai aiki mai suke waɗannan? Mutum ya ci tuwo wai ya je ya aje kwanan, wai kuma a karɓa. Ai baka isa ba. Ka ci tuwo kuma ka kawo babarka kwanan ta wanke. Na farko ba tuwonka ba ne, kuma kwanan ma sai an wanke ba. Kowa ya ɗauko faranti ya ci abinci ya mai da shi cikin kwando yadda ya ɗauko shi, ya je ya wanke. Duk wanda ya shiga ban ɗaki ya wanke ban ɗakin. Duk wanda ya tashi ya share gidansa. A yi musu tsari, ko kai za ka share gida yau, gobe wannan zai yi, ka share ƙofar gida, ka yi kaza, su saba da aiki. Amma Allah baka saba yayanka da irin waɗannan ayyukan batun suna gida ba, sai ne za su tayi suka ga yaro har ya kai shekara 25 bai fara mallakar 1,000 ba. Ka shekara 17 kana karatu, wai kuma ka zo ka shekara 10 kana neman aiki baka samu ba. Akwai wanda ya ce min tun da ya gama digiri, wai shekararsa 10, duk inda ya ji ana neman aiki ya kai takardar bai samu ba. Ya ce yanzu kai ka shekara 6334 system, kai shida a primary, kai shida a secondary karama da babba, kai huɗu aƙalla a university, kai NYSC shekara ɗaya, kuma ka zo ka shekara 10 kana neman aiki. To me rage ma a rayuwarka yanzu? Saura shekara nawa ka mutu ma tukuna gaba ɗaya? Shine wace irin wani irin shiriri ta ce wannan? Kai ba wani abu da zaka iya a duniya sai ka samu aiki da takardaka. Baka iya kirkira ba, baka iya fasaha ba. Yanzu zaka ga ko social media ɗin nan, in ka duba wasu ƙasashe suna amfani da su ne wajen neman kuɗi, amma mu namu kan baɗala mafi yawa ake amfani da su. Wani zaka ga bakanike ne, sai ka ga yana amfani da social media yana nuna sana'arsa da yadda ya ƙware. Wani za ga oda kaya yake, wani sai da kaya yake, wani basira gare shi har ya ta tallata ta a duniya har a santa, yana samun kuɗi. Amma mafi yawan ka duba shafukanmu, daga batsa sai baɗala sai zage-zage sai cin mutunci sai ƙage sai sharri sai kaza sai kaza. Yasa ga mutum da ya fara baya shekara sai alhakin wani ya faɗa masa, sai kaga an rufe shafin an kama shi, saboda alhakin mutane ke ta tarawa. Yanzu wani kawai fa dan ya samu followers kawai sai ya rubuta ya ce malam wane ya mutu, Allah ya ji kansa. Wai saboda kawai fa yawan malamin, wai malamin wane ya mutu, har ya kakkawo mutane, ya kakkawo gawawwaki, ya je har hada, ya je ya kakkawo, ya ce duk ai waɗannan duk ta'aziyya ake ta yi, kawai dan ya samu followers, ya tada hankalin masoya, ya ɓata wa masoya ya faranta masu baƙi abin da wani kuma ya haɗa wani da wani faɗa, ya ɗauko magana wane ya liƙa, ya ce wane fa da yake magana fa da wane yake, sai ya kawo hoton wanan ya masa haka, sai ya kawo wani sai ya masa haka, sai ya ɗora a kai, wai da haka yake neman kuɗi. Sha za a ci gaba. Min al-ajiz wal kasal kenan, wa min al-jubn wal bukhli, wa min galibati daini. Galibati daini, mutum ya ta cin bashi. Ka ci bashi kai aure, ka ci bashi ka sai mota, ka ci bashi ka sai babur, ka ci bashi ka sai waya, ka ci bashi, duk bashin naka ba na larura, duk na jin daɗi ne. Ka ci basukan mutane ka kasa biya. Dole kai ta ɓoye-ɓoye, kai ta guje-guje, kai ta raɓe-raɓe, kai ta neman ka.
Wa qaharir rijal, duk abin da mazaje suke kai ne a baya. A karatu kai ne a baya, a sallah komai abin kirki da ake ba sunanka. Ana hadda ba kai, ana sahun gaba ba kai, ana kasuwa ba kai, ana gona ba kai, ana noma ba kai, ana kiwo ba kai, ana kasuwanci ba kai. Kana zaune kana jira baban kai kawo ma tuwo. Ajiz wal kasal kenan, wal jubn wal bukhl wa galibati dain wa qahrir rijal. Kar makalla an gama da kai. Da kawo shekarunka sun wuce haka ka fara kallon 'ya'yan unguwa kuma kaga wata ta isa aure, kuma baka da kuɗi baka da abinci. Ai maka aure rigima, a baka ba aure rigima. Na maka aure baka da sana'a da zaka ci da matar, ya za a yi to? Kuma an baka ba aure ka damu 'ya'yan unguwa, kuma an maka aure matsala. Kuma wani ya je ya dage ya yo kuɗi ya zo unguwa kuma ya zama abokin faɗanka. Ƙarya ne wallahi, ba ta saɓu ba. Akwai matsala ku. To shi sa da wani faɗi waɗannan takwas ya ce Allahu zuka min zawali ni'imatika wa tahawul afiyatika wa fujaati ni'imatika wa jami'i sakhatika. Sai kai wannan addu'a, Allah ni'imar da kai mana Allah kakkasa ta gushe. A'udhu bika min zawali ni'imatika wa fujaati ni'imatika, Allah kaka jeho mana da fushinka da azabarka. Azaba Allah ta zo ta hana ka ci gaba, ka fada cikin wani abu da kai mara kyau, ko ta jaraba ta zo ta shiga cikin rayuwarka. Wa jami'i sakhatika, Allah duk wani fushi naka kai ya faɗo mana. Wata hawula afiyatika, muna cikin daidai, muna cikin daɗi, muna cikin farin ciki, muna cikin ni'ima, ko ta addini ko ta kuɗi ko ta mulki, Allah ka juya ta mu dawo ƙasa. Ka ce Allah ya tsare ka wannan. Sai kuma ka sake neman tsarin huɗu, Allah zuka min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Jahadil bala, bala'i ya zo ya sassaƙe ka, ya jijjiga ka, ya ramar da kai, ya tsukar da kai, ya yi sa ka kai laushi. Jihadil bala. Daraki shaƙa, ce zo ya fada cikin taɓewa. Wa su'il qada, abu mara daɗi ya ta samun ka. Wa shamatatil ada, ha kai makiya suna ma dariya. Shi yasa ake cewa Allah ya tsare mu dariyar maƙiyinka. Shine wanda yake kuka in kana yin dariya, in kana dariya yana kuka. Duk abin da zai sa ka dariya to shi kuka zai sa shi. Duk abin da zai sa ka kuka to shi kuma dariya zai sa shi. Shi yasa ya ce min wa shamatatil ada. To kaga wannan hudun da wannan hudun da wancan takwas ɗin ka hada an samu nawa? 16. Suna a'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min du'a'u la yusma wa min salatin la tanfa wa min salatin la turfa. Allah ka tsare mu da ilimin da ba shi da amfani. Shi akwai ilimi mai amfani, akwai mara amfani. Wa min qalbin la yakhsha, da zuciyar da bata tsoron Allah. Wa min nafsin la tashba, da kuma ran da bata koshi. Ai ta ba mutum amma har yanzu bai koshi ba. Wa min da'awatin la yustajabu laha, da addu'an da ba a amsawa. Wa min salatin la turfa, da kuma sallar da ba a ɗaga ta zuwa sama, kai sallah a ban maka ita a nan. Sai kuma shida, alau na'udzu bika min jaris su, Allah ka tsare ni daga mugun makoci. Shi mugun makoci, kai Allah, kai Allah raba ka dai kawai da makoci. Mugun makoci, Allah tsare mu da mugun makoci. Shi mugun makoci in kana da shi abokin rigima ka ne, in baka da shi ma abokin rigima ka ne. Duk abin da kai shi ka cuce shi. In talauci ne ce kana damunsa da talauci, in arziki ne ce kana damunsa da arziki. In tari kai ya ji, in motsi kai ka ji. Duk labarin gidanka da na 'ya'yanka da na matanka mara kyau ya riƙe. Wani neman aure za a zo ma shi zai zige mutumin ya gudu. Kai yanzu ka zo ka haɗa kai da zuriya wannan gidan, ka san ko wannan kai wannan gidan fa kai baban faran nan fa faɗa suka yi fa hularsa ma fa ta uwar ta ture fa shi kuma ya ture mata ɗan kwali. Kullum nan faɗan su yake hana mu bacci. Sai kori da sharri da gaskiya duka zai haɗa ya ta koran maka mutanen arziki. Min jarusu Jaru su'i kenan ko? Sai wanne? Min jaru su. Wa min zaujin tushayibuni qabla al-mashibi. Yace kuma a jarabce ka da masifaffiyar matar da za ta sa kai furfura kafin lokacin furfura. Wa min malin yakuna alayya azaba. Wa min waladin yakuna alayya rabba. Wa min khalilin makir. Ainuhu tarani wa qalbuhu yar'ani, in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Yace mugun makoci da kuma kangararren ɗa, kuma ina son sa. Wato ba za ka gane musifa ba sai Allah ya sa ɗanka kangararre ne, kuma ka ji a 'ya'yanka ba wanda kake so irinsa. Ba wanda ya isa ya masa faɗa unguwa, ba wanda ya isa ya kawo maka laifinsa. Ɗana kawai aka tsana, in shan ƙwaya ne ɗana ne kawai ke sha, in sata ne shi kaɗai ke sata, shi kaɗai ne ba zuwa makaranta, ko shi kaɗai ne ɗan iska, duk ba gayan iskan unguwa ba sai iya ɗana. To ina ruwanka dan ɗana ya iskanci, ya je ya ta yi mana. Musifa kenan. Ba ka son a taimaka maka wajen tarbiyyarsa. Ya je ya sata, ka je ka biya, a kai shi wajen 'yan sanda ka karɓo shi. Shine waladin ya kuna alayya rabba. Kana bin ɗan, maimakon shi ya bi kai, kai kake bin sa kama abin nan. Ka kai shi makaranta, ka biya man makaranta, ya yi karatu, ya yi ilimi, ya yi kaza, amma baya maka biyayya, baya girma baka, baya maka ladabi, amma baka son ka ji an faɗi laifinsa. To wannan shi ma abin neman tsari ne. Zaujin tushaibu ne qabla al-mashib. Masifaffiyar matar da za ta kirkiro min da furfura. Matarka musifaffiya ce, bala'iya ce, kuma Allah ya jarabce ka da santa haka. Baka ganin laifinta. Ta ta azabtar da kai, ta ta wahalar da kai, ta ta abin na ma baka son ka ji laifinta. Sai ce kuma da abokina na kusa da ni amma mugu ne. Idansa na kallo na, zuciyarsa na bibiyata. In ya gane abin kirki sai ya shiru, in ya gane abin kuskure sai ita yaɗawa. In ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan aza'aha. Waɗannan duka abubuwa ne da suke kawo mutum cikas a cikin rayuwa. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mana so cikin addu'o'i. In ka riƙe waɗannan addu'o'i kullum kana yi, in Allah ya cire maka waɗannan abubuwan guda 26 daga rayuwarka, wallahi zaka ji rayuwarka fes cikin daɗi. Shi sa ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfin imani shi Allah ya fi so daga muminin da ba shi da ƙarfin imani. Ba ana nufin ƙarfin jiki ba, ƙarfin imani, ƙarfin abin da zai hankaɗa ka zuwa ga bin Allah, abin da zai hankaɗa ka zuwa ga barin abin da Allah ya hana. Sai ce ihris ala ma yanfa'uka, ka yi ƙoƙari ka mai da hankali akan duk abin da zai amfane ka. Ku duba wani irin saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ihris, ka yi kwaɗayi ala ma yanfa'uka. Su abubuwa a duniya kashi uku ne. Akwai ma yanfa'u, akwai ma yadurru, akwai ma la yanfa'u wa la yadurru. Abubuwan duniya akwai mai amfani, akwai mai cutarwa. Akwai mara amfani, mara cutarwa. Akwai kuma mai amfani, akwai mai cutarwa, akwai mara amfani da cutarwa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaba maka ɗaya a ciki, yace iris alama yanfa'uka. To shi wa yanfa'uka ɗin an aje biyu kenan. An aje abinda bai da amfani, bai cutarwa, an aje kuma abin da yake cutarwa, sai aka ɗauka maka mai amfani. To shi ko mai amfanin shi ma kashi biyu ne. Akwai mai amfani a duniya, akwai mai amfani a lahira. To duka suna ciki. Sannan su ma akwai mai dogon amfani, akwai mai gajeren amfani. Akwai wanda a naf'uhu qasir ne, wani naf'uhu muta'addi ne. Akwai wanda amfaninsa kai kaɗai zai shafa, kamar ka tashi kai ta sallah, kai ta azumi, kanka kakewa. Akwai kuma amfanin da zai tsallaka zuwa ga wani, kamar karantarwa, ilmantarwa, ba da sadaka, gina rijiya, masallaci, asibiti. Wannan aikin alheri ne kai, amma wani ne yake amfana. Shine annafa'ul muta'addi. Wancan annafa'ul qasir abinda kanka zai tsaya, annafa'ul muta'addi abinda zai tsallaka zuwa ga wani. Sai kuma akwai annafa'ul ukhrawi, akwai annafa'ul dunawi. Akwai wanda zai amfane ka a duniya, akwai wanda zai amfane ka a lahira. Sannan akwai nafi, akwai amfa.
Akwai lokacin da mai amfani da mafi amfani za su haɗu, sai ka ɗauki mafi amfani ka aje mai amfani. Akwai wanda amfaninsa a duniya ne kawai, akwai wanda amfaninsa a lahira ne kawai, akwai wanda amfaninsa a duniya da lahira ne. Akwai mai amfani mai dogon amfani, mai tsallakawa zuwa ga wani, akwai mai amfani da yake tsayawa a kanka, akwai kuma mai amfanin da amfaninsa zai tafi da kai har lahira. Hiris ala yanfa'uka. Sai ce wasta'in billah. Duk abin da za ka yi, ka sa Allah, ka nemi taimakon Allah. Ka ce Allah, kasuwanci nake, ka shiga lamarin. Sana'a nake, ka shiga lamarin. Neman ilimi nake, ka shiga lamarin. Kasuwanci nake, ka shiga lamarin. Duk abin da za ka yi, kaka manta da Allah. Ka sa Allah, kaka sa boka, kaka sa camfi, kaka sa tsafi, kaka sa shiririta, ka sa Allah. Don komai taskarsa tana gurin Allah. Wasta'in billah. Sai ce wala ta'jiz, kada ka sare, kada ka gajiya, kaka kare, kaka nawa, kaka ce ai ba mu a ciki. A'a, da kai ba ni ba zan samu ba, za ka samu. Ƙarfafa zuciyarka, sa ƙarfi a zuciyarka, sa hope, sa imani, ƙara ƙarfin imaninka. Kaka sare, kaka karye, kaka nawa. Arzikin nan ba a goshin kowa yake a rubuce ba, naka ma yana tafi. Ɗaukakan na akwai taka, buwayen na akwai taka, izzan na akwai taka, matsayin na akwai naka, girman na akwai naka, ɗaukakan nan ma akwai taka. Wala ta'jiz. Wa in asabaka shay'un fala taqul law. Idan wani abu ya zo ya same ka baka ji daɗin sa ba, kaka ce kash, ina ma ban yi kaza ba, ina ma da kaza na yi, kash, ina ma ban yi kaza ba, ina ma. Wani fa kaga sai yayi dogo tafiya a rayuwarsa sai ya zo yana nadama, wai ina ma ban zama malami ba. Wani zai ce ina ma ban zama ɗan kasuwa ba. Wani ce ina ma ni ba ma haka aka yi ni ba tun farko, ina ma ni ba ma haka nake ba, ina ma ban biyo wannan hanyar ba. Malam, duk inda kaga Allah ya ɗora ka kuma ka kana cin nasara, nan yafi dacewa da kai. Dage, cije, tsaya, kafe a nan inda aka san ka, tsaya a nan. Abinda Allah ya ɗaukaka ka da shi, riƙe shi. Abinda Allah ya martaba ka da shi, riƙe shi. Abinda Allah ya baka girma da shi, riƙe shi. Kakkare na wannan wanda Allah ya baka, nan ne ɗaukaka ka, nan ne girman ka, nan ne buwaya ka, nan ne darajar ka. Ka riƙe shi da kyau kuma ka tsaya a kai. Fa inna law, ya ce qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al. Kace eh, haka Allah ya so, haka Allah ya kaddara. Wala taqul law, kaka ce ina ma dai. Fa inna law taftahu amala shaitan, domin law takan buɗe mutum ƙofar shaitan. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku mumini da kuke ganin sa, mutum yana da imani, rayuwarsa kullum a cikin daɗi take. Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabahu sarra'u shakar fa kana khairan la, wa in asabahu darra'u sabar fa kana khairan la, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Manzo Allah ya ce ku yi mamakin mumini, ku yi mamakin mumini. Yace al'amarin mumini duka alheri ne. Idan ya samu sai ce alhamdulillah, alhamdulillah sai ta zame masa me. In ya rasa sai ya haƙuri, haƙuri sai ya zame masa me. Haƙuri da godiya ai duka ibada ne. Idan mutum ya samu ya godiya, ya yi ibada. Idan ya rasa ya haƙuri, ya yi ibada. Da haka ya ce mumini kullum a cikin ibada yake. In ya samu, Allah ne, sai ya gode masa. In ya rasa, Allah ne, sai ya haƙuri. To kuma Allah ya faɗa a Alƙur'ani ba zai tozarta mai haƙuri ba, ba zai tozarta mai godiya ba. Mai godiya da mai haƙuri ba sa taɓewa. Kuma imani da Allah ya raba shi biyu, sai ya zuba kaso 50 a cikin haƙuri, ya zuba kaso 50 a cikin godiya. Saboda ba kowa ba ne Allah yake bashi ya ce ya gode, ba kuma kowa ne ba yake rasawa ya haƙuri. Wani jarabawarsa an hana shi ya kasa haƙuri, wani an bashi ya ƙi godiya. Abin da kai kake gurin ka samu, wani ya samu yana cewa Allah bai ishe shi ba. Abin da kai ko baka samu, wanda kake da shin wani so yake izo matsayinka ma, in ya zo matsayinka ya gode wa Allah, kai kuma kana matsayinka ka gode wa Allah. To da haka ƴan uwa, wannan abin zai sa mana farin ciki, zai yi mana damuwa, zai yi mana baƙin ciki. Za mu tsaya mu dage, mu cije, mu tsaya mu addu'a, mu nema, mu dage, mu yi haƙuri, mu tsaya akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu na tauhidin kaɗaita Allah a cikin cewa shi yake gudanar da komai, shi ya mallaki komai, komai nasa ne, ya san komai, ya rubuta komai, ya halicci komai, ya ga dama sannan abubuwa suke faruwa. Da haka duk hukuncin da Allah ya mana mun karɓa hannu biyu, mun gode masa, mun yi farin ciki, mun ji daɗi. Da haka da mu da iyalanmu da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da ƙabilanmu da yaranmu da danginmu da ƙasanmu da garinmu, duka mu yadda Allah ya mu muna gode masa.
Muna kuma neman ƙarin falalarsa. Abinda muke da shi mun gode, wanda ba mu da shi muna roƙon Allah ya kawo mana. To da wannan ne sai ka dinga jin farin ciki. Amma kullum kana kalla abin da baka da shi, zaka manta wanda kake da shi. In ka manta wanda kake da shi, to wannan wanda kake da shi shine ba shi da shi. Yanzu ka je Sudan, za abin zai baka tausayi. Musulmi ne zai ɗau bindiga ya harba musulmi, sai da aka roƙe su da azumi, dan Allah ku dan daina kashe juna, a bari su gama azumi sai ku ci gaba da kashewa, a bari a yi sallah, sai bayan sallah aka roƙe su da kyar aka dan ba da hutun kisan kai. Tun da azumi ya zo, da Allah a daina kashe juna haka, a dan jira azumi ya wuce. Azumi na wucewa kuwa, wasu ma suna bikin sallah aka jefa musu bam. Libya da abubuwa suka karye a Libya, sai da ta kai ana sai da mutum. Ni ma abin nan, ko wani yaron ma an sai da shi a can. Ni na biya kuɗi aka fasako shi. Yanzu ya ce mana zai tafi neman kuɗi Libya. Aka yi da shi, ya ce shi neman kuɗi a wani, to Allah ya kiyaye. Ya ɗau jakarsa ya tafi. Sai da ana yaƙin nan sai aka bugo mana waya an sai da shi. Wanda ya sai da shi ɗin ya ga yana yawan kuka, ya bubbuge shi ya sa shi ya ba raƙumi abinci. Sai ya ce to kai kana da kuɗi ne, in kana da kuɗi siyan ka ne. Ka gaya wa iyayenka in za su biya ni kuɗin da na siye ka sai su fansa, sai ka tafi gida. To shine ya bugo waya, don Allah a taimaka a siyo shi. Ni da mahaifinsa muka daki kafa muka ce mun ki, aka dinga lallashe mu dan Allah. Ba shi ya ce a tafi neman kuɗi ba. Ka gani? Shi yasa wato kai kana barin Kano baka da shi, wani yau yake shigowa kana. Ka tafi ana yaƙi ka ce ka tafi neman kuɗi. Suka sara ta Sahara nan fa suka ratsa, wanda idan mota ta mutu a nan sai dai a tarar da gawa ka, ruwa ma babu na sha. Eh, ruwa ya ƙare. Haka muka yi karo karo, aka yi karo karo, aka kai a karo karo, suka turo a kawo muka tura musu. Sai aka siyo shi, shine ya dawo gida. Ai kaga musifa ta kai musifa a ce wannan zamanin ana cinikin ɗan adam da ake cinikin akuya. Ana kasa shi a gefen titi, mutum ya rankwashe ka ji ko da ƙwari, kai je ya sai mara ƙwari, da kikirjin ka ji kana tari ko kana shan ƙwaya, kai je sai ɗan ƙwaya ka sai masa aiki. Jama'a, mu gode wa Allah ko mu roki Allah ya gyara mana ƙasarmu, ya gyara mana shugabanninmu, ya gyara mana malamanmu, ya gyara mana matasanmu. Masu shan ƙwaya matasanmu, Allah ya shirye su su daina. Wanda ba sa sha, kada Allah ya sa su sha. Masu sana'a, Allah ya albarka a sana'arsu. Marasa sana'a, Allah ya ba su sana'a. Waɗanda suke karatu, Allah ya buɗe musu kwakwalensu su dinga ganewa. Wanda ba sa yi, Allah ya sa su yi. Waɗanda suke wato kan tafarki madaidaici, Allah ya ƙara musu dagewa. Wanda suka karkace, Allah ya shiryar da su. Waɗanda suke masu ladabi da biyayya da tarbiyya, Allah ya tsare musu. Wanda ba su da shi, Allah ya ba su. Masu ciwo a cikinsu da rashin lafiya, Allah ya yaye musu. Masu lafiya, Allah ya tsare musu lafiyar. Waɗanda ba su da abin yi, ba su da sana'a, Allah ya ba su sana'a. Masu sana'a kuma, Allah ya tsare musu sana'a, ya sa musu albarka. To wannan haka za mu ci addu'a. Shugabanninmu karkatattu wasgararru, Allah ya shirya mana da su, ya cusa musu tausayi da rahama da jin kai da afuwa da adalci. Waɗanda kuma suke da shi, Allah ya ba su wannan. Malamanmu, Allah ya ƙara musu tsoron Allah da haƙuri da juriya da karantarwa da wa'azi da ilmantarwa. Talakawan mu, Allah ya haɗa mu kanmu gabaki ɗaya akan tafarki madaidaici. Matan mu, Allah ya musu albarka, da ƴaƴan mu Allah ya musu albarka, gidajen mu, kasuwancin mu, sana'ar mu, kiwon mu, noman mu, duka komai namu Allah ya masa albarka. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda aka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.